والثالث الإقلاب عند الباء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka saba jinmu da sauraronmu, aka saba ganinmu da sauraronmu a wannan kafa mai albarka don gabatar da littafin Kitabut Tajwid, yau za mu tashi akan darasi na biyar. Mun samu matsaya akan idgami, wancan haduwan, wannan haduwan za mu tashi kan iqlab. Shine zai kasance darasinmu na biyar insha Allah. Amma kafin nan, ina son kamar yadda ake bibiyan wannan karatun, yan uwanmu ɗalibai na gida da na duka makaranta, na makaranta duka dai, da wanda dai suke bin mu, ke suna wa'in yana da fa'ida sosai ya kasance an koma baya, za a ga ainihin ayyuka da aka ba da, tamrin da aka ba da, ayyuka akan cewa mutum ya je ya ɗan ƙara bibiyan karatun domin ya zanto karatun ya ƙara samun tabbatuwa a cikin zuciyar mutum. Saboda in ya kasance ba dan ba da aikin nan, sai gano wani ya shafa'a ai ga karatun yana dan bashi wahala, ko ya zo ya ɗauka littafin ya rasa menene ma wancan yake ɗauke da shi. To don haka ina ba ku shawaran ku bi wancan karatun da aka yi, za ku ga inda aka ba da aiki, inda malam ya ba da ayyuka kamar haka, kamar su mutum ya kawo hukunce-hukuncen nunun sakina da kuma tanwini da kuma menene izhari, mun karanta shi a baya, da kuma harfofin shi, da kuma menene idghami da yadda ya kasu, da kuma me sharaɗin da zai sa a yi idgami da gunna. An gane? To kai tsaye yanzu za mu shiga cikin darasinmu na biyar, shine wanda yake al-iqlab. Al-iqlab huwa qalbun nun sakina, huwa qalbun nun sakinati aw tanwini miman mukhaffafan fil lafzi la fil khatti. Abinda ake nufi da iqlab shine juyar da nunu sakina, nunu sakinati a juyar da ita, aw tanwin ko kuma tanwini ya zanto mimun mukhaffafa, wato mimun ce mai sauƙi gurin furuci, ya zanto gurin furtawan mimun ce mai sauƙi, la fil khatti, ba a rubuce ba, ba a rubutu ba, ya kasance mimun ne mai sauƙi a lafazi ba a rubutu ba. Ana fahimta? Ya zanto yanayin da za ka yi furucin za a lura mimun dama yi mafitan shi ne labba guda biyu ko ishmam, wa'innan labban guda biyu. To ya kasance yayin da za ka yi iqlabi, tunda an ce za a juyar da nunu sakina ne ko kuma tanwini, to ya zanto mimun ce wadda take mukhaffaf, mai sauƙi a cikin lafazi, la fil khatti, ba a rubutu ba, ba a rubutu ba. Kar ya kasance kana ka ce wai a na yake a rubuce, ba a rubuce yake ba. Kamar yadda muke faɗin tanwini, ai ba ma ganin nunin ɗin, ko muna ganin ta? Ba ma ganin nunin, saboda menene? Sautin ta ne muke amfani da shi. To don haka shi ma ɗin wannan sauti ne a cikin lafazi, za mu ji mun faɗi mimun sauƙaƙaƙƙiya, wato mukhaffaf, mai sauƙi a rubutu. La fil kitabati, la fil kitabati, ba a rubuce ba. Nan duk ƙarin bayani aka kawo wayannan abin nan aka tsansa shi a cikin bracket domin ɗan ƙara bayani a game da haka ɗin. Ma baqa'il ghunnati fihima, tare da wanzar da gunna a cikinsu. Wato bayan lokacin da kake karantawa za ka sanya gunna a ciki, kada zanto ka furta shi ne, ko in ce ka furta shi ne tsuran harafin, sai an ɗan jime ne gunna, sauti na gunna, kamar yadda za ka yi gunna a gurin idgham. Walau harfin wahid, shi kuma harafi ɗaya yake da shi, shine ba'un. An gane? Harafi guda ɗaya yake da shi. To al'amthila, misalin shi shine mene?
Inda malam ya kawo misalai, ya ce al'amthilatu linnunu sakinati wa at-tanwin, ga misalin nunu sakina ga kuma tanwinin shi. Ana fahimta? Min ba'd, min ba'd, min ba'd, min ba'd. Wato gurin yin iqlab da kwai malaman da suka rinjayar da cewa akan bama baki ne, wa'insu kuma sukan ce akan dan bar kafa muke suna kankani. To duk wanda dai kai da sunan cewa kana iqlabi ne yayi, amma mafi wanda mafi rinjaye shine wanda malaman yawanci Misira suka tafi da shi, shine za su zaɓa ma baki, shine min ba'd, min ba'd. Kuma kowa ya san mene wani gari ne, garin Misira, garin Qur'ani ne. To don haka ni ma da ina goyon bayan a karanta shi tare da ɓama baki. Min ba'd, alimun bi dhati sudur, alimun bi dhati sudur, yunbitu lakum, sami'un basir, anbi'uni, alimun bima kanu. In maka duba kowanne misali da aka kawo bayan nunu sakina, wancan na farko da aka ce min ba'di, bayan nunu sakina sai ga ba'un, min ba'di. Dalilin da yasa na ce na fi rinjaye kan wannan, saboda shi karan kanshi tunda za a fuskantar da nunu sakina ne, za a juya nunu sakina ne ta koma miman mukhaffafa aw tanwini, ko tanwini shi ma ya koma mimin mukhaffafa. To dole ne ya kasance mimin mafitan shi daman da ba ne. To kaga lokacin da zaka yi gunna ya koma mukhaffaf, sai ka bama bakin kai ka ce min ba'd. Haka alimun bi dhati sudur, yumbitu, yumbitu, bayan nunu sakina ga ba'un, yumbitu, yumbitu. Gashi zahiri muna ganin nunu sakina ne, amma kuma mun juyar da ita mu ta koma mimun. Ce shine abin da ya sa aka ce za a fuskantar da nunu sakina ko kuma tanwini ya zama mim mukhaffaf. Sami'un basir, an bi'uni, shi ma din muka lura bayan nunu sakina sai ga ba'un, an bi'uni, alimun bima kanu, alimun bima kanu. To wannan shine ƙarshen darasinmu na iqlab. Wannan shine darasinmu na biyar. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
عند